اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malumanmu, babban malamu da kafa wannan ƙungiya koma ga Allah, da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, da wanda duk suka taimaka wajen ɗaga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koma ga Allah. Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya lulluɓe su da rahamarsa, Allah ya musu sakaya da aljanna firdausi, Allah ya kara barka ga zuriyarsu. Jagoran muhalifa malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan shugabanci nasa Allah ya kara masa imani, ya kara masa kariya, Allah ya kara albarka ga rayuwarsa, Allah ya albarkaci zuriyarsa da mataimakansa, tun daga majalisar malamai, gudanarwa, agaji, tun daga national zuwa jihohi, zuwa ƙananan hukumomi, zuwa rassa, zuwa kwamitocin masallatai da iyayen ƙungiya da ɗaiɗaikunmu, ga mu nan mun cika duniya. Allah dan girman ka dan isuwarka, Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana mutuncin mu. Idan ajalin mu ya zo, Allah ya mana arzikin cika da imani. Wannan samina da aka buɗe ta yau, za a duka da sunan Allah. Waɗannan laccarori dukkansu Allah ya langwanta musu alheri, su karantar da mu alheri. Allah ya sa wannan aiki ya mana sanadin shiga aljanna ranar gobe kiyama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin.
Amin. Allah ya amsa. Mun saurari budewa da addu'a daga majabakin marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka rahamshe shi. Hafiz Aliyu Abdulwahab, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan na farin cikin gayyatan Hafiz Abbas Aliyu daga Gashuwa ya zo ya karanta mana ayoyin Alkur'ani, yana da mintuna 2.
To yaya zan ya ce an ƙara daga wuta mun ƙara ga yanzu maganin tuwon da ake. A wato sai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Hafiz Abbas Aliyu, Allah ya kyakkyawan sakayya. Da wannan na maraba da isowan shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, wanda ya riga iso tuntuni. Akramakumullahu, barka da isowa, tare da shugaba na gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da kuma mataimakin a Sheikh na biyu Baba Sa'i a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da sauran jagorori baki ɗaya. Akramakumullahu, kamar yadda yake tsare, ina farin cikin gayyatan shugaban wannan zama na wannan wato yanki na yammaci na takarda ta farko da za a gabatar, shine shugaban majalisar malamai na jihar Neja, Hafiz Abubakar Abu Sumayya, da ya zo ya gabatar mana musan wani malami ne zai gabatar mana da muhadara, sa'an nan kuma menene maudu'in abun da za a gabatar na takardar. Da fatan Allah ya baku nasara, Allah ya gudunmawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan ɗaki na taro na wannan makaranta ta University ta Jos don gabatar da ƙara ma juna ilimi a cikin addinin Musulunci, wanda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta saba gabatarwa duk shekara. Yau shekara 31 kenan a ƙarƙashin karantawa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fata Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fata Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa yau, muna fatan Allah ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kare ba mu da dubarar kanmu. Duk wanda ke taimaka mu wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fata Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa kamar wannan aiki da muka zo gabatarwa. Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu waɗanda suke kwance cikin gidaje da wanda suke tafiya da rashin lafiya da wanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laihukanmu da suka gabata. To kamar yadda aka ce, ni zan jagoranci gabatar da wannan takarda da Malam Muhammadu Mustapha Salihu Umar zai gabatar. To shi wannan bawan Allah sunan shi Muhammadu Mustapha Salihu Umar.
Ana masa laƙabi da Albamalli Zaria, kuma ana masa alkunya da Abu Khadija. An haife shi 29 ga watan Ramadan, hijira 1408, a Sabon Layi na Tudun Wadan Zaria. Ya yi karatun firamare a wata makaranta da ake cewa Amin Common Zaria. Ya kuma yi secondary a wata makaranta da ake cewa Alhuda Huda Zaria. Sa'annan ya yi university ABU Zaria, ya karanta ɓangaren biology. Sa'annan a lokacin kuma ya yi shugaban wato ɗaliban musulmai na wannan makaranta ɗin. Malaman da ya yi karatu a wurinsu na littattafai na zaure, ya yi karatu a wurin Malam Ahmad Usman Kauru. Sannan ya yi karatun littattafai a wurin Malam Abbas Isa Lauya. Ya kuma yi karatun littattafai a wurin Malam Umar Bazanfare. Sa'annan ya yi karatu a wurin wani malami da ake ce ma Imam Haruna Ya Kasai. Ya kuma yi karatu a wurin wani malami da ake ce ma Abdullahi Mai Aswaki. Sa'annan yana da iyali, yana da mata guda, yana da 'ya'ya guda biyu. Sannan shi shugaba ne na kwamitin wa'azi na matasa na jihar Kaduna a yanzu. Kuma da yake nima ɗan Zaria ne, na san akwai wani matsayi da shugaban majalisar malamai na ƙasa ya bashi, sai dai ban ga ya kawo shi a nan ba. A taƙaice, saboda ya zo ya ci gaba da gabatar da wannan takarda da zai gabatar, muna fata Allah ya ba da nasara, Allah ya taimako. Zan dakata a nan. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A ba faɗa ba ka ce ba.
To, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, wadda ya nufi haɗuwanmu da juna a wannan yammaci mai albarka, yau ranar Alhamis, 19 ga watan Sha'aban, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka kuma sa Madina na da shekaru 1400 da shekaru 45, wadda ya daidai da rana 29 ga watan biyu 2024 miladiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya nufi haɗuwanmu da juna a wannan babban ɗakin taro da ke cikin wannan jami'a mai albarka, babban jami'ar tarayya ta jihar Filato a nan garin Jos a jihar Filato ta Najeriya, don gabatar da taron ƙara wa juna sani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, wadda wannan shine juko na 31. Allah muke roƙo ya sanya mana albarka cikin al'amuran da za a tattauna. Ba tare da doguwar muƙaddima ba, duk muƙaddima tana rubuce a cikin takardan, kai tsaye za mu shiga ciki. Bayan bismillahir rahmanir rahim, ga shimfiɗa nan a shafin farko inda muke cewa: alhamdulillahi rabbil alamin allazi anzala alkitaba ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira wa arsala lana rasulan kariman ala hadratihi aziman bayna khaliqatihi nibrasan wa qudwatan lil muhtadin wa uswatan karimatan li jami'i ibadillahi almu'minin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, wadda ya saukar da littafi ga bawansa don ya zanto mai gargaɗi ga talikai baki ɗaya, kuma ya aiko mana da manzo mai girma mai daraja tun a sa'ad da ya aiko shi ɗin, wadda Allah ya girmama shi a tsakanin sauran halittunsa, kuma ya zamanto fitila Kuma abun koyi ga dukkanin wani mai neman shiriya, kuma abun koyi mai girma ga dukkanin bayin Allah masu imani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kalimatun qamat biha al-ardu was samawat wa khuliqat li ajliha jami'ul makhluqat, wa biha arsala Allah ta'ala rusulahu wa anzala kutubahu wa shar'a shara'i'ah. Kuma na shaida babu abin bautawa a bisa cancanta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kalma ce wadda sammai da ƙasa suka tsayi da ita, aka halicci dukkanin halittu don su kaɗaita Allah da ita. Allah kuma ya aiko dukkanin manzannin shi da ita, ya saukar da littattafan shi don su karantar da ita, kuma ya shar'anta shari'o'insa don su ƙara nannaga muhimmancin wannan kalma ta tauhidi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa aminuhu ala wahyihi wa khiratuhu min khalqihi wa safiruhu bainahu wa baina ibadihi المبعوث بالدين القويم والمنهج المستقيم، أرسله الله رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. Kuma na shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, kuma amintaccen Allah ne akan wahayinsa, kuma zaɓaɓɓensa ne a cikin halittunsa, kuma jakadan Allah ne tsakanin Ubangiji da bayinsa, wadda aka aiko da miƙaƙƙen addinin da babu kwana-kwana a ciki, da tsari miƙaƙƙe wadda babu taɓargaza a ciki. Allah Ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai, kuma jagora ga masu taƙawa, kuma hujja ne ga dukkanin halittu baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bibiye shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah ka sa da mu a cikinsu. Wa as'alullah ta'ala an yaghfira li mu'assisi hadhihi al-jam'iyya al-mubaraka, Jama'atu Izalati al-Bid'a wa Iqamati Sunna, al-Markaz ar-Ra'isi, Jos, Nigeria, wa huwa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ma'a shaykhihi al-Sheikh Abi Bakar Mahmud Gumi, wa liman sabaqana bil iman min al-aba'i wal ummahati wal ulama'i wal ikhwani wal asdiqai waz zumala, kama amarana Allah jalla wa ala fi muhkami tanzilih. Kuma ina roƙon Allah ya gafarta ma mu'assisin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da headquarter a nan Jos a Najeriya, shine babban malamin nan na musulunci a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, tare da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma muna roƙon Allah ya gafarta ma waɗanda suka rigaye mu da imani daga cikin iyayenmu maza da mata, da malamanmu, da shugabanninmu, da 'yan uwanmu, da abokan aikinmu, kamar yadda Allah da kanshi ya ambata mana, ya karantar da mu yin haka a cikin littafinsa mai girma, mu dinga roƙa wa magabatanmu gafara Allah. Wa ad'u Allah ta'ala an yansura ra'isana fadilata Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahya Jingir, wa yulhimahu ar-rushda was-sabra, huwa wa na'ibaihi wa jami'u a'wanihi min kaffati al-majalat, fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Kuma ina roƙon Allah ya taimaki jagoranmu, jagoran wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa. Allah ka yi masa ilhamar shari'a, Allah ka ɗaura shi akan daidai, Allah ka ƙara masa haƙuri da shi da mataimakansa da dukkanin waɗanda suke taimaka ma malam a dukkanin fagage. Allah shine majibincin lamari akan haka kuma mai iko akan haka. Amma ba'adu, bayan haka, lamma tasallamtu risalata talab min idarati hay'ati shu'un at-tarbiyati wat-ta'lim li usharika fi hadhihi an-nadwa at-ta'limiyya as-sanawiyya al-mubaraka, wa kulliftu bi ilqa'i al-muhadarati bi unwani نمط حياة النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه هو مفتاح السير على الصراط المستقيم، شعرت بعجز وضيق في نفسي لكوني أعلم أني لست أهلا لهذه المسؤولية، ولكن لما تفكرت تبين لي أن البائس على هذا هو حسن الظن بي، وأسأل الله العظيم أن ينصرني ويوفقني في القول والعمل، إنه على كل شيء قدير. Bayan haka, lokacin da na samu wannan takarda daga ainihin cibiyar ainihin ilimi da ilmantarwa na wannan ƙungiya na ƙasa, domin in yi tarayya cikin wannan taro na ƙara wa juna sani wanda yake maimaituwa a kowace shekara, kuma aka ɗaura man nauyin gabatar da muhadara mai taken tsarin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa shine mabuɗin tafiya akan hanya madaidaiciya, sai na ji na karaya, sai na ji na girgiza ƙwarai a cikin raina, Saboda na san ni dai bana cikin wanda suka cancanci su tsaya a gaban waɗannan manya-manyan malamai su gabatar da wani abu na karatu a matsayinsu na iyayenmu da tun ba a haife mu ba suke karantar da wannan addini. Amma lokacin da na nutsa a cikin tunani, sai ta bayyana gare ni ta yiwu aikin da ake koya mana ne yasa aka yi mana kyakkyawan zato. Ina roƙon Allah ya taimake ni ya datar da ni wajen abin da zan faɗa da aiki. Allah mai iko ne akan haka. Wa hadha al-mawdu'u lahu ghayatul ahamiyya, la siyama fi hayatina al-mu'asira allati intasharat fiha al-akhlaq ar-radhila al-mazmuma bi shatta anwa'iha, fa inna hadha al-mawdu' la shakka annahu mawdu'un jadir bi an yuqra'a fihi wa an yutakallama fihi wa an yusma'a fihi, li'anna fihi al-khayra kulluh. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم هو قدوة العالمين وخير خلق الله أجمعين، وله من الفضائل والخصال ما لا يوصل بل ما لا يقرب إلى مثله. وقد أصاب الشاعر حيث قال: هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم، دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم، فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai, ba ma kamar a irin wannan rayuwar tamu ta yau da miyagun halaye da miyagun ɗabi'u da dukkanin nau'ukan su suka fantsama. Lallai babu shakka wannan maudu'i ne da ya dace a karanta shi, a yi magana a kansa, a yi saurare a kansa, domin dukkanin alkhairi yana cikinsa. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin talikai baki ɗaya, kuma shine mafi alkhairin halitta Allah baki ɗaya, kuma yana da tarin falaloli da halayen da ba a iya ma kusa da su bare a ce za a yi exactly irinsu, sai dai a kamanta. Shi yasa mai waƙen nan ya dace a inda yake cewa shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine masoyin nan da ake fatan samun cetonsa, ake sa fatan a shiga cikin wadda Allah zai ba shi dama ya cece su ranar alkiyama ga dukkanin wani firgici daga cikin firgice-firgicen da an so ko an ƙi a filin kiyama. Ya yi kira zuwa ga Allah, waɗanda suka yi riko da kiran da ya yi to sun yi riko da wata igiya da ba ta katsewa. Ya fifici sauran annabawa ta fuskar halitta, kamar yadda ya fifici sauran annabawa ta fuskar halaye da ɗabi'u, kai ba ma wadda ya kusance shi ta fuskar ilimin da Allah ya bashi da karamcin da Allah ya masa. Wa haisu qala, da inda yake cewa: anta allazina shara salama ala alwujudi wa azhara tauhida, man sara fi hadi alhabibi Muhammadi sa'idat bihi dunya wa mata sa'ida. Yace kai ne wadda ka yada aminci da karantarwarka da da'awarka akan talikan da ke cikin doron ƙasa baki ɗaya, kuma ka bayyanar da tauhidi a karance da aikace. Saboda haka wadda duk ya kasance akan shiriya ta masoyin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to duniya za ta azurta da zaman shi a cikinta, duniya za ta amfana da zaman shi a cikinta, sannan kuma zai mutu kuma a mai arziki wadda zai haɗu da Allah ya samu arzikin lahira. Allah ka sa muna ciki. Qasamtu hadhihi al-maqala ala al-fusul at-taliya, na raba wannan takarda bangarori kamar haka. Fasali na farko, al-muqaddima, gabatarwa. Fasali na biyu, ar-rasulul akram misal al-iqtida, manzan Allah mafi girma abun buga misali wajen koyi. Na uku, min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, za mu kalli wasu daga cikin halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama don mu kwaikwaya. Na huɗu, ta'amuluhu sallallahu alaihi wasallama ma ashabihi, yaya mu'amalarsa da sahabban shi, wani irin zamantakewa manzon Allah ya da sahabban shi, ya yake yi tsakanin shi da su. Na ainihin wato gaba na biyar, imtisalis sahabati li awamirihi sallallahu alaihi wasallama, biyayyar sahabbai, irin yadda suke biyayya ga dukkanin wani umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba su. Za mu ji irin da'ar sahabbai da biyayyarsu ta tsakani da Allah. Abu na shida, za mu ji jawanibul iktida'i bihi sallallahu alaihi wasallama, fagagen da ya kamata mu ba da muhimmanci a kansu wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗabbaka su a cikin rayuwa. Sannan kammalawa, sannan kuma sai ainihin ɓangarorin da muka ciro ainihin waɗannan abubuwa. Saboda lokaci bari mu fara kallon wasu abubuwan ina wuce su saboda a samu a kammala. Alfaslul awwal, abu na farko, muqaddima. A ƙarƙashin muqaddima mun so mu ɗan hararo wani abu na matsayin da Allah maɗaukakin sarki ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, matsayin da manzon Allah yake da shi a wurin ubangijinsa.
Shine manzon Allah, huwa Rasulullahi Muhammad Abdullahi wa rasuluhu wa mustafahu wa khaliluhu wa mukhtaruhu wa hadiyatuhu fi hadhihi alhayat wa rahmatuhu lin-nasi ajma'in. Huwa al-abdu alladhi tasharrafa bi kamal al-ubudiyyati li mawlahu wal basharu alladhi qarrabahu rabbuhu wa adnahu wa rafa'a maqamahu 'ala an-nasi ajma'ina wa khatama bihi al-anbiya'a wal mursalina. Shine Annabi Muhammad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bawan Allah kuma manzon Allah kuma zaɓaɓɓen Allah kuma badaɗayin Allah kuma wadda Allah ya zaɓe shi a cikin talikai, kuma wadda Allah ya aiko shi ya zanto shiriya a wannan rayuwa kuma rahama ga mutane baki ɗaya. Shine bawan nan na Allah wadda ya samu daraja da samun kamala ta ɓangaren ubudiyya. In dai mutum bawa ne na Allah, in dai bawa ne, to ba mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma shine mutumin da Ubangiji ya ja shi kusa da shi, ya fi kowa kusanci da Allah cikin halittun Allah, kuma Allah ya ɗaga darajarsa akan sauran mutane, kuma Allah ya kammala manzanci da annabta da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan muna so mu tsaya mu faɗi wani abu na matsayin da Allah ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata mu fara kallon matsayin da yake da shi a wurin Ubangijinsa, domin fallahu astafahu wa zakkahu ala khalqihi ajma'ina. Allah ya zaɓe shi, ya tsarkake shi akan dukkanin halittunsa baki ɗaya. Allah yake cewa a Suratu Ali Imran, ya ce: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hakika Allah ya yi baiwa ga masu imani, hakika Allah ya yi ma masu imani ni'ima, iz ba'atha fihim rasulan, yayin da aiko musu wani manzo mai daraja, min anfusihim, daga kawunansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga miyagun ayyuka irin na jahiliya, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana ilmantar da su littafin Allah a ilmance, wal hikmata, da hikima ta karantarwa sunnarsa, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da cewa su gabanin zuwan Annabi Muhammad sun kasance a cikin bata mabayyani. Aya ta 164 a sura ta 3, Suratu Ali Imran. Qala al-Imam al-Qurtubi al-Maliki rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya. Al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an da yake tafsirin wannan aya, sai yake cewa wa quri'a fi shawaz min anfasihim bi fathil fa'i. Yace ana karantawa a ƙira'o'in da shawaz ne, ƙira'a ce shazza, ana karanta wannan ayar da laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfasihim, sai a yi ma wannan fa'un din fataha. Me yake nufi? Yace ya'ani min ashrafihim, ma'ana daga cikin mafi darajarsu. Kenan an ɗauki fassarar min anfusihim daga kawunansu, amma an ce min anfasihim ai min ashrafihim, ma'ana sai da Allah ya zaɓi ɓangaren daraja, gidan daraja, sannan Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, li'annahu min Bani Hashim, domin shi ɗin ya fito gidan Banu Hashim. Wa Banu Hashim afdalu min Quraishin, su kuma gidan Banu Hashim sun fi sauran Quraishawa falala. Wa Quraishun afdalu min al-Arab, Quraisha kuma a cikin Laraba sun ɗaran sauran wurin falala. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'ila, lallai Allah ya zaɓi Kinana a cikin 'ya'yan Annabi Isma'il. Wastafa Quraishan min Kinana, a cikin zuri'ar Kinana kuma sai Allah ya zaɓi Quraishawa. Wastafa min Quraishin Bani Hashim, a cikin Quraishawan sai Allah ya zaɓi gidan Banu Hashim. Wastafani min Bani Hashim, sai Allah ya zaɓe ni a gidan Banu Hashim. Kin ji yadda Allah ya tankaɗe, ya baka ce, ya rairaye, sannan aka zaɓo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi daga sahabi Wasilatu ibn al-Asqa. Sannan Allah ya tsarkake hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin littafinsa mai girma. Allah ya ce: ma dalla sahibukum wa ma gawa, sahibin naku bai bata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Allah ya tsarkake maganganunsa, ya ce: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya magana bisa son rai, in ka ji magana to wahayi ce. Allah kuma ya tsarkake iliminsa, ya nuna iliminsa yana da ingantaccen maɓuɓɓuga. Allah ya ce: allamahu shadidul quwa, mala'ika Jibrilu shine shadidul quwa din, kamar yadda mafi yawan malaman tafsiri suka tafi akai. Mai ƙarfin nan mai tsananin ƙarfi ne ya ainihin sanar da shi. Sai wasu malamai suka ce hikimar faɗin haka, Mala'ika Jibril Allah ya bashi ƙarfin da ba wanda zai iya tare shi ya mai barazana, ballantana ya canza saƙon da zai kai ma annabi. Shi yasa saƙon manzon Allah ba wani abu na kokonto ko shakka a cikinsa. Allah ya tsarkake ganinsa, ya ce ma zagal basar wa ma tagha, ganinsa bai karkata ba kuma bai yi ɗagawa ba. Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa bata karyata ba, ko a wata kira'ar ma kazzabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa bata karyata abin da ta gani ba. Allah ya tsarkake bayansa, ya ce wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zaharak, kuma mun ɗauke maka nauyin da ya nauyayi bayanka. Allah ya tsarkake ambatansa, ya ce wa rafa'na laka zikrak, kuma mun ainihin ɗaukaka ambatanka a cikin talikai. Allah ya tsarkake shi gaba ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce kuma lallai kai ya Rasulallah kana bisa halaye masu kyau, kana kan hali mai girma, kana kan kyakkyawan ɗabi'a. Kai ba ma haka ba, inna Allah ta'abbadana bit ta'addubi ma'a nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama ghayat ta'dib. Manzo Allah ya ibadantar da mu, ya bautar da mu ta hanyar koya mana ladabin da za mu yi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, kololuwan ladabi mafi girma, mafi darajar misali ma gashi Allah ya buga misali mai girma na irin karamcin da yake ma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya faɗa a cikin littafinsa, duk in ka duba Alkur'ani babu inda Allah ya ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama da sunansa gaya haka aka ce masa Muhammadu, ba inda Allah ya haka. Malamai suka ce duk inda Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallama da sunansa, to sai kaga sai Allah ya gwama sunan da manzanci ko annabta. Ina za a gane haka? Mu duba wasu ayoyi kamar haka. Kaga a cikin Suratul Fath sai Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Kaga da Allah ya kira sunan sai da ya hada shi da risala. Idan ka sake koma cikin Alkur'ani a cikin ainihin wato Suratu Ali Imrana, Allah ya sake cewa wa ma Muhammadun, sai ya ce illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Kaji a gaba kaɗan dai sai da aka yi ishara da risala. Bayan nan kuma haka a cikin Suratu Saffi da annabi Isa ke bayanin zuwan annabi Muhammad, ya ce wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ya ce wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To kaga nan ma sai da aka ishara da wa mubashiran bi rasulin, sai da aka nuna shi manzo ne kafin sunan ya zo a gaba. Haka ne in ka koma a cikin Alkur'ani Suratul Ahzab, Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, amma sai ya ce walakin Rasulallahi. Haka na a Suratu Muhammad da Allah yake bayanin shi ce wallazina amanu wa amilus salihati, sai ya ce wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim. Kaga nan ma sai da aka ishara da cewa an saukar mishi da wani abu na Alkur'ani wanda shine risala. A daidai lokacin da kuma dukkanin sauran annabawa Allah ya kira su a cikin Alkur'ani, wanda ba mu da lokacin ambatawa, ga sunan da yawa. Allah yana kiransu da ya'un nida, ya Nuhu, ya Adam, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, duk Allah ya kira su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai ka ji Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Wannan duk manzo Allah ake ambatawa. Shi yasa na taɓa tuna wata rana aka samu wani wanda ba musulmi ba, ya je ya yi leƙe-leƙe a cikin Alƙur'ani, sai zo ya ante wata shubuha a wata jami'a. Da ya tara matasa masu jin zafin kai da karatu, sai ce shi ya ma gano musulunci, Ƙur'ani ma ya fi bayyana matsayin addinin Kiristanci fiye da na musulunci. Sai aka ce ya za a kai wannan magana? Sai ce to ya ji an ambaci annabi Isa da yawa a Ƙur'ani, ya ji an ambaci na Maryam a Ƙur'ani, amma shi annabi Muhammadu sau nawa aka ambace shi? To kaga a nan wurin ya jahilci kansa a matsayin shi na wanda ba musulmi ba. Ko musulman ne mutum, in ba mutum almajirin karatu ba ne ko malami, yaushe zai iya kididdige iya inda aka ambaci annabi Alqur'ani? Da ma shi tunda bai ji an kira sunan yadda yake so ba, sai ya koma yana ƙoƙarin zai iya muƙabala da duk wani wanda ya san Qur'ani a cikin musulmi. Sai da ya fada sai ya gane abun ba haka ba ne. Da ya haƙura ya nutsi ya karatu, sai ga idan aka dinga nuna mai wuraren da Allah ya ishara da manzon Allah, wani wurin da miyar mukhatab ne da shi ake yi, wani wurin kira ne da shi ake yi, to amma shi ba zai gane ba dan bai koya ba. Kawai ya ɗauka zai iya magana ne kowace ya tara mutane ya kururuwa. To amma da yake Allah ya mana baiwa da malamai masana Alkur'ani, da'awa ma bata yi wani ƙarfi ba, aka danne ta nan da nan aka yi maganin sa. Allah kai mana tsari da irin waɗannan fitintunu. To bayan haka kuma daga cikin ladabin da Allah ya ɗaura mana akan manzon shi sallallahu alaihi wa sallama, sai gashi Allah da kanshi Ta'abbadana aidan bis salati was salami ala nabi wa bada'a bi nafsihi fa qala ta'ala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai gashi Allah ya daura mu akan ladabin yi ma annabi salati. Allah da kanshi ya fara da kanshi, ya ce da shi da mala'ikunsa suna yi mishi salati. Ya ku wadda kuka yi imani, ku yi salati ga annabi kuma ku sallama masa. Kama anna Allah ta'ala takrimatan li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama la yuqi'u al'azaba bi qaumin qad istahaqqu al'azaba li wujudin nabi sallallahu alaihi wa sallama bainahum faqala. Kamar yadda Allah ya nuna bai aukar da azaba ba ga wasu mutanen da sun cancanci azabtar da su, sun yi laifin da ya dace a kifar da su. Wani laifi suka yi? Cewa suka yi Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Saboda tsabar izgili da kafirci suka ce ya Allah, in dai Qur'anin nan gaskiya ne daga gare ka yake, Allah kai mana ruwan duwatsu na bala'i daga sama. Kaga inda akwai hankali me ya kamata su ce? Allah, in dai gaskiya ne daga gare ka yake, Allah ka sa mu karɓa. Sai suka ce ai musu ruwan duwatsu daga sama. To sai Allah ya ce sun ci albarkacin abu biyu. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Kalli matsayin annabi a wurin Allah. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba, wa anta fihim, alhali kai kana cikin su ya Rasulullah, sun ci arzikinka. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ko ba zai musu azaba ba matuƙar cikin su akwai waɗanda suke yin istighfari suna tuba ga Allah, ana samun masu tuba suna karɓan gaskiya. To kaga dai daga ciki Allah ya nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Allah ta'ala ya keɓance shi da abubuwa a karan kansa dan ka jingina su ga abin da aka ambata, ta yadda Allah da kanshi ya riƙe alkawari da annabawa akan cewa in ya bayyana la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kuma Allah madaukakin sarki ya kammala annabawa da manzanni da shi, kamar yadda Allah ya sanya kuma manzancin shi ya zanto na dukkanin talikai ne baki ɗaya. Allah ya sanya shi rahama kuma mai shiryarwa, kamar yadda muka sani. Kuma Allah ya karfafe shi da wata mu'jiza wacce daga nan har kiyama ta tashi wannan mu'jiza ba za ta kare ba. Wannan mu'jiza ita ce Alqur'ani, kamar yadda Allah maɗaukaki ya keɓance shi da wasu al'amura a lahira, kamar alwasila da fadila da ceto mafi girma da tafkin alkausar da haudi da kuma zaman shi farkon wadda za a fara buɗe ma aljanna da waɗansu wannan cikin matsayin da Allah ya bashi. Shi yasa Shehu Usman dan Fodiyo a cikin daliyarsa yake cewa, cikin abubuwan da ya ambata yake cewa shamsud duha tajul ula bahrun nada la khaira illa fi ittiba'i Muhammadi huwa wabilun ammal anama ni'amuhu bal kullu khalqillahi duna Muhammadi. Yace shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar irin ranan nan ne ta hantsi, ka sayar da take haske ya fi ranar da ba ta hantsi ba. Yace kuma shi din tajul ula kambi ne na ɗaukaka, baharun nada kogin baiwa ne, la khaira illa fi ittiba'i Muhammadi, ba wani alkhairi face a cikin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace huwa wabilun, kai shi ba annabi gulbi ne, ni'amuhu ni'imominsa ammal anama sun ga mai talikai gaba ɗaya, bal kullu khalqillahi duna Muhammadi. Yace kai da halittun Allah ma ƙasa da Annabi Muhammadu suke. Haka nan Hassan ibn Sabit, Allah ya gafarta masa yadda da shi, cikin mawakan Annabi, cikin sahabbai, cikin masu masa waƙe, yana cewa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Yace shi Annabi Muhammadu wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi, Allah da kanshi ya gwama sunan Annabi da sunan shi. Yanzu ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kalmar shahada ba za ta cika ba sai ka ce me? Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A ina? Sai ya ce idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu. A lokacin da mai kiran sallah a salloli biyar ɗin nan zai ce ashhadu, sai ya kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce kai wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, Allah ne din ma ya tsago mishi sunan shi daga nashi sunan dan ya ƙara daraja shi. Fazul arshi mahmudun, shi ma abocin al'arshi Allah Mahmud ne, abin yabo ne. Ya ce wa haza Muhammadu. Kaga wannan wazanin ma ya fi mubalaga. Sai aka ce wa haza Muhammadu, shi ko shayabo ne, kullum cikin yabon shi ake. In dai ba wanda bai da rabo ba a duniya da lahira, to ba da zai soke shi. Wannan shine ƙarshen fasali na farko. Fasali na biyu, inda za mu yi magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine abun koyi ga talikai baki ɗaya. Mu musulmi ne, muna dangantuwa zuwa ga musulunci, kuma wannan dangantuwa zuwa ga musulunci shine abin da Allah ya daraja mu da shi.
Kuma ya kira mu da shi. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Hajji, ya ce: "Wa jahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj." Sai ya ce: "Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala nas." Allah ya ce ku jihadi cikin hanyar Allah iyaka iyawanku. Allah din shi ya zaɓe ku, kuma bai sanya muku wani kunci a addini ba. Addinin babanku ne Annabi Ibrahim. Allah ne ya kira ku da musulmi tun tun tuntuni, kuma aka ya kira ku a cikin wannan Alkur'anin, ko a wannan zamanin, ko a wannan saƙon da Allah ya aiko manzo Allah da shi, dan annabi ya zanto mai ba da shaida akan ku, kuma kuma ku ba da shaida akan sauran al'ummomi. Kaga Allah ne ya kira mu, kuma manzon mu shine jagoran masu da'awa, shine abin koyi kyakkyawa, shine jagoran duk wani mai kira, shine malamin da Allah ya umarce shi ko ya umarni da abishi, a yi koyi da karantarwarsa, a tafi akan tsarinsa, a kwaikwayi cikin ibadarsa da da'awarsa da halayensa da mu'amalarsa, kai da dukkanin al'amuran rayuwarmu. Allah ya ce a Suratu Yusufa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikina." Allah ya ce ma annabi, ka ce da su: "Hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, hanyar musulunci, hanyar tauhidi. Ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, amma ba da ka nake ba. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, a bisa basira ta ilimi nake kai, da ni da duk wanda ya bi ni. Kuma tsarki ya tabbata ga Allah, ni ba daga cikin masu yi masa shirka." Allah ya sake faɗi a cikin Suratul Ahzab, ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." Hakika abin koyi ya kasance a gare ku, ya ku mu'minai, abin koyi kyakkyawa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga dukkanin wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, kuma yake fatan haɗuwa da ranar lahira ya wanye lafiya a wannan yini, kuma ya ambaci Allah da yawa. Allah ka sa da mu a ciki. Malam Ibnu Kasir da Dimashqi, Allah ya gafarta masa, a ƙarƙashin wannan aya a tafsirinsa yake cewa: "Hadhihi al-ayatu aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi." Yace wannan aya tushe ce mai girma wajen kwaikwayo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maganganunsa da ayyukansa da halayensa. ولهذا أمر تبارك وتعالى الناس بالتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب. Saboda haka ma har a ranar yaƙin Ahzab Allah ya umarci bayi su koyi da manzon Allah cikin haƙurinsa da dauriyarsa da cijewarsa da dakewarsa da jihadinsa da sauraron nasara daga wurin Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Tsamincin Allah ya tabbata a gare shi. Allah ya aiko shi don ya zanto haske mai haskakawa, ya zama abun koyi. Shine Alƙur'anin da Allah ya saukar a suran shi na aiki, kamar yadda Ummuna Aisha, Allah yadda da ita, take cewa lokacin da aka tambaye ta yaya halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an." Halayen shi Alqur'ani ne. Duk kai koman shi, duk motsin shi, mu'amalar shi, shige da ficen shi, Alqur'ani mai girma ne. Ya kasance kamar yadda ka san Alƙur'anin ne a aikace, kamar yadda wasu malamai ke ambatawa, duk da cewa waɗansu malamai sun yi suka akan irin wannan ra'ayi na malamai, cewa kada a ce shine Ƙur'anin, dan kan masu cewa Alƙur'ani halittan Allah ne su samu laɓewa ƙarƙashin wannan, su sauka daga fahimtar cewa Alƙur'ani maganar Allah ne. To idan ya zama na Allah ya tara wa annabi waɗannan siffofi na darajawa da mutuntawa da karramawa, kuma aka karantar da kai matsayinsa a littafin da aka saukar maka, yanzu jama'a ga tambaya: ya dace ga mai hankali a ce kuma zai yi koyi da wani wadda ba shi ba, kuma wannan din ya saba mishi? Hankali zai kama? Akwai wanda za ka yi ijewa ka ce eh, shi ma ya cancanta a yi koyi da shi, kuma alhali abin da ya zo da shi ya yi karo da wadda manzo Allah ya zo da shi? Ai ko a hankali ma wannan ba zai yiwu ba. Ko kana da wani abun koyi wadda ba shi ba, ta ya ma haka zai yiwu, bayan Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi ya zanto haske mai shiryarwa, mai bishara, mai gargaɗi, kuma fitila mai haskawa, mai kira ga dukkanin wani alkhairi? Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani, ko ya ayyuhan nabiyyu, afwan, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, lallai mun aiko ka ka zanto mai bayar da shaida ga al'ummarka, wa mubashiran, kuma mai albishir, wa nadhiran, kuma mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, kuma mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah din, wa sirajan munira, kuma ka zamanto fitila mai haskawa, kuma wa bashiril mu'minina, ka yi ma masu imani albishir, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa a wurin Allah suna da wata falala mai girma. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: "Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin."
Hakika wani haske ya zo muku daga wurin Allah da wani littafi mabayyani. Al-Imam Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin shi yake cewa ya'ani bin nuri Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda Allah ke nufi da hasken anan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya haska gaskiya da shi, ya bayyanar da musulunci da shi, ya shafe shirka da shi. Haske ne shi ga duk wanda ya haskaku da hasken da ya zo da shi, yana mai bayyana ainihin wato gaskiya. Kuma farko abin da ya kamata mu aikata don koyi da shi din, don tabbatar da cewa shi ne jagora abin koyi, bayan mun shaida cewa shi manzon Allah ne, to wajibi mu so shi san da ya fi na kowa, san da ya haifi na mahaifa, san da ya haifi na 'ya'ya, san da ya fi na dukkanin sauran mutane, kai har san da ya fi kai kanka. Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidi wa min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Imanin ɗayan ku baya cika har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa. Mahaifansa duka sai ya zama yana son manzon Allah fiye da su. Da za su ce saba manzon Allah anan, ba zai musu biyayya ba. Da 'ya'yan da ya haifa sai ya so manzon Allah fiye da su, kai da dukkanin sauran mutane ma baki ɗaya. Hakanan Abu Aqil Zaharat ibn Ma'bad ya ce wata rana ya ji kakansa Abdullahi ibn Hisham yana cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana riƙe da hannun Umar dan Khattab. Sai Umar ya ce da manzon Allah, manzon Allah ya ce, Umar ya ce da manzon Allah: ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya manzon Allah, na fi son ka fiye da kowa in ba raina ba. Sai Annabi ya ce: la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Ai ba zai yiwu ba Umar, na rantse da wanda raina yake hannunsa har sai ka so ni fiye da ranka. Sai Umar ya ce: yanzu ko ya manzan Allah, kai na fi so fiye da kowa har ta raina. Sai Annabi ya ce: al'ana ya Umar. To yanzu matakin imanin ya kai inda ake buƙata ya Umar. Bukhari ya fitar da wannan. Sannan wajibi a yi masa da'a cikin abin da ya umarni, wadda da'an shi ke bayyana hakikanin gaskiyar soyayyar da kace kana yi. Idan har ba za ka yi masa biyayya ba, to ko ka yi da a soyayya ƙarya ce. Allah yana cewa: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wadda diyama manzon Allah biyayya, Allah ya bi, dan Allah ya aiko shi ya ce a bi shi. Haka nan ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzon Allah ya ce dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce: waye zai kiya manzon Allah? Annabi ya ce: wanda ya min da'a ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba min shine ya ki. To daga nan ne kuma mai koyi da shi cikin ibadar da yake ma ubangijinsa, domin shine mafi alkhairin wanda ya bauta ma Allah a doron ƙasa, kuma shine ya karantar da mu bautan Allah ma, kuma shine ya isar mana sako daga Allah na abin da ya wajaba a bauta ma Allah da shi din. Ya zama wajibi a kanmu, kuma wujuban ainiyan, wajibi na dole akan kowa ya bi wannan manzon a cikin dukkanin ibadun da ya zo da shi. Kuma saba mishi cikin al'amarin ibada bid'a ne, bid'a kuma Allah ba zai karɓi aiki da ita ba. Sannan mu yi koyi da cikin halayensa da ɗabi'unsa, kamar yadda halaye sun haɗo komai a cikin addinin Allah. Na daga cikin haka, yaya manzon Allah ya yi mu'amala da sauran halittun Allah, mutane, aljanu, dabbobi, abubuwa marasa motsi, shuke-shuke, iska, mumini, wadda ba muminin ba, kai cikin dukkanin wannan manzon Allah ake sawa a gaba a kwaikwaya. Gaba ta gaba, min akhlaqihi, kaɗan daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine mafi kyawu ta fuskar halayya, mafi karamci, mafi takawa. Allah da kanshi ya faɗa yana mai yaba masa, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haka nan Anas dan Malik, Allah yarda da shi, yana cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan. Manzo Allah shi yafi kowa kyawu ta fuskar halayya. Haka nan kuma Anas ɗin da kanshi yake cewa na yi hidima a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10, manzo Allah bai taɓa ce da ni turba. Manzo Allah baya miyagun maganganu akan waɗanda yake tarbiyyarsu. Ya ce kuma bai taɓa ce da ni dan me kai kaza ba ko dan me ba kai kaza ba. Ya ce manzo Allah yana da sauƙi wajen tafiyar da al'amuransa. Haka nan al-Imam Tabarani ya rawaito a cikin al-Mujam nasa ko a cikin al-Awsat nasa daga Safiya bintu Huyayyin, tace ban taɓa ganin mai kyawun hali irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A wata riwayar kuma Annabi da kanshi yake cewa inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq ko makarimal akhlaq. Iyaka an aiko ni ne in cika kyawawan halaye na girma. Kuma ya kasance yana umarni da kyawawan halayen a magance da aikace, kamar yadda suka zo a hadisai, kamar yadda ainihin wato ya zo daga Ibnu Abbas cewa lokacin da Annabi ya bayyana a farkon lamari, Abu Zarrin kafin ya musulunta, da ya ji labarin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya kira dan uwan shi, sai ya ce: irkab ila hadha alwadi fa'alam li ilma hadha ar-rajul alladhi yaz'amu annahu nabiyyun ya'tihi al-khabaru min as-sama' wasma' min qawlihi thumma atini bihi.
Ya ce ka je ka tafi wadin nan, yana nufin ka tafi Maka, ka je ka nemo min labarin mutumin nan da yake cewa shi labari na zuwa mai daga sama, shi cewa annabin Allah ne, ka je ka samo min bayani akan shi ka kawo min. Da ya tafi ya je ya samo abin da zai samo. Daga cikin abin da nake so in na kyawawan halayen annabi, da ya zo sai ce da Abu Zarrin, ra'aituhu ya amuru bi makarimil akhlaqi wa kalaman ma huwa bishi'ri. Na gan shi yana umarni da kyawawan halaye abun koyi, kuma yana wata magana da tana da daɗin gaske kuma ba waƙa ba ce. Alƙur'ani kenan. Ya auna duk yadda ya kware a larabci, duk wani wazani da zai sa Qur'ani akai ya ga ba waƙa ba ce, amma kuma da daɗi. Yasa ya ce magana ce kuma ma huwa Bishir, ba waƙa ba ce. Abinda nake so mu cira a nan daga cikin abin da ya gani, ya ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Haka nan Abdullahi dan Amr dan As ya ce Mu'azu dan Jabal ne ya nufin wata tafiya, sai ya ce ya manzo Allah, kamun wasiya, zan yi tafiya. Sai annabi ya ce mafi muhimmancin al'amari ka kadaita Allah da bauta, kar kai masa shirka. Ya ce ya manzo Allah, ƙara min. Ya ce idza asahta fa ahsin, in ka muna naka kyautata. Ya ce ya manzo Allah, ƙara min. Ya ce istaqim wal yahsun khuluquka. Ya ce ka tsayi da kyau akan addini kuma halayenka su zama masu kyawu. Annabi ya gaya mishi wannan aikace. To daga cikin abin da za mu ambata na halayen annabi akwai gaskiyarsa da amanarsa. Gaskiyarsa da amanarsa. Allah da kanshi ya ishara a wurare da dama cikin Alƙur'ani da gaskiyar manzon Allah. Ciki Allah yana cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, kuma wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. A wani wurin ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Malaman tafsiri suka ce allazi ja'a bis-sidqi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wadda kuma ya gaskata shi na farko Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi. Kaga fa fi hadhihi al-aya wasafa Allahu nabiyahu bis-sidqi sallallahu alaihi wa sallam. A wannan aya Allah ya siffanta manzon shi da gaskiya. Kuma daga cikin abin da ya zo da ke bayyana gaskiyar manzon Allah har a bakin masu adawa da shi, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Ibn Abbas cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗin sa wa anzir ashiratakal aqrabina, manzon Allah ya fita ya je ya hau dutsen Safa, sai ya daga sauti. Da suka fito ya ce ya sabaha, suka zo waye wannan? Sai suka taru. Sai ya ce yanzu kuna ganin in na ce muku dutsen nan doki zai iya fitowa ta kasan dutsen nan, za ku yarda? Ansa da suka bayi suka ce ma jarrabna alaika kadhiban, ba mu taba kama ka da ƙarya ba tun tasowanka har zuwa yau, saboda kan ka faɗa za mu yarda. Amma daga baya kuma da ya zo da karantarwa, waɗanda ba su da rabo kuma suka ƙaryata. Haka nan a kissar Abu Sufyan wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, Abu Sufyan kafin ya musulunta ya tafi fatauci. Daidai lokacin da saƙon wasiƙar manzon Allah ta tafi daular Rumawa, lokacin da aka je da saƙon sai ya zama da cikinsu ba balaraban da zai iya fahimtar wannan larabcin. Sai ya aika ya ce a je a nemo wadda zai zo ya karanta saƙon nan. Sai aka zo da Abu Sufyan. Da aka zo da Abu Sufyan sai aka tambaya Abu Sufyan me yake umurtar ku da shi? Sai ya ce ya amuruna an na'budu Allah wahdahu wala nushrika bihi shay'a wa yanhana amma kana ya'budu aba'una wa ya'muru bis salati was sadaqati wal wafa'i bil ahdi wa ada'il amana. Yace shi din yana umurtar mu kadaita Allah da bauta kan mu masa shirka, kuma yana hana mu bautan abin da ubanninmu suke bauta mawa. Kaga wannan umarnin kowa yake mawa, amma da ya zo wani umarnin sai ya ware kanshi, dan shi lokacin bai musulunta ba. Sai ya ce wa ya amuru bis salati. Kaga nan bai ce wa ya amuru na ba dan bai musulunta ba lokacin. Sai ya ce wa ya amuru bis salati, kuma yana umarni ai sallah, was sadaqati da sadaqa, wal afafi da kamewa, wal wafa'i bil ahadi da cika alkawari. Kaga kyawawan halaye, wa ada'il amana da kuma ainihin wato bayar da amana. Sai sarkin Rumawa shi azimin Rum Kaisar sai ya ce wa sa'altuka bima za ya amurukum fa za'amta annahu ya amurukum an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa yanhaakum amma kana ya'budu aba'ukum wa ya'murukum bis salati was sadaqati wal afafi wal wafa'i bil ahdi wa ada'il amana. Qala wa hadhihi sifatun nabiy. Yace wannan shine sifan annabin. Duk annabin da ba annabin da Allah ya taba aikowa da bai da waɗannan siffan na kyawawan halayen nan, gaskiya, amana, cika alkawari, ba annabin da ya taba zuwa ba wannan halaye. Saboda haka duk mai kwaikwayon annabi, mai koyi da annabi, kai ma yi bakin ƙoƙarin ka zama kana da irin waɗannan halaye. Na daga cikin abin da ya ƙara bayyana gaskiyarsa, lokacin da su Ja'far ibn Abi Talib suka tafi hijira a Habasha a karan farko, da aka tura kyautar da za a siyi sarkin Habasha Najashi ya musu wulakanci ya ƙi, ya kira su ya ce su faɗi abin da ke tafa da su. Cikin bayanan Ja'far ya ce ayyuhal maliku, Kunna qauman ahla jahiliyatin na'budu al-asnama wa na'kulu al-maitata wa na'ti al-fawahisha wa naqta'u al-arhama wa nusi'u al-jiwara wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'ifa fa kunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Da kai shi Jafar yake cewa har sai da Allah ya aiko mana manzo daga cikin mu wadda mun san nasabar shi, sannan mun san gaskiyar shi, mun san amanar shi, mun san kuma kamewarsa. Ibnu Hisham ya ambaci wannan a cikin Siratun Nabawiyya. Sannan kuma manzon Allah tun tasowar shi an san shi a tsakanin sa'annin shi, mutum ne wanda ya taso da gaskiya da amana. Kowa ya tabbatar da haka, har wanda suka kafirce mashi da da'awarsa, kai har lakabi ake masa da as-sadiqul amin, mai gaskiya kuma mai amana. Kamar yadda ya tabbata kuma a kasuwancin da yayi ba a taba kama shi da cin amana ba. Duk wanda annabi ya taɓa fatauci ba yi da wani labarin da zai kawo ya ce annabi ya ci amanarsa. Haka sadda ya kiyo ko wani ya ce ya ha'ince sa, babu wannan a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ajiyoyin da suka dinga bashi suna kulla mai sharrin kafin su fara da bayan sun fara, sun yadda cewa suna faɗa da shi, amma ba wanda zaka ba amana ajiyarka ka karɓa yadda ka bayar irinsa. Kaga wannan ya isa shaida har makiyinka ya bayar. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukaki afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, sai ya kawo zancen Muqatil inda yake cewa ayat ta sauka akan Abu Jahal ne. Abu Jahal ne wata rana ya zo ya dawafi da daddare, tare da shi akwai Walid ibn al-Mughira, sai suka zauna suna fira. Sai Abu Jahal yake cewa wallahi inni la'alamu innahu lasadiqun. Yace wallahi na san gaskiya yake faɗa, na tabbatar gaskiya yake faɗa. Sai wancan din ya daka mai tsaye ce ma me yasa zaka faɗi haka, wa ma dallaka ala zalik, kai me ya nuna ma hakan? Sai ya ce ya Aba Abd Shams, kunna nusammihi fi sibahu as-sadiq al-amin, falamma tamma aqluhu wa kamula rushduhu nusammihi al-kadhab al-kha'in. Ya ce ina hankali zai kama wannan mutumin da tun da ya taso yana yaro mun yadda ba mai gaskiya a cikin mu irin shi, ba mai amana irin shi, sai yanzu kuma da ya zama cikakken mutum, hankali ya cika, kamala ta cika, kuma mu ce mai makaryaci maha'inci. Ya ce gaskiya wannan mu ba mu kan adalci ba. Ya ce wallahi inni la'alamu innahu lasadiqun. Sai ya ce da shi to fa ma yamna aka fa ma yamna uka an tasdiqahu wa tu'mina bihi, to me yana ka imani da shi tunda ka yadda mai gaskiya ne? Sai ya ce ai abin da yasa ba zan imani ba, matan Quraisha za su je su dinga tsegumi su ce na bi marayan nan na gidan Abu Talib saboda gazawa ta. Sai ya rantse da Lata da Uzza a bakinsa. Sai ya ce in har na bi shi za a yi min wannan gorin, amma ba dan baya kan gaskiya ba. Sai Allah ya saukar da wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, kaga ba zai imanin ba kenan. Famin huna ya tabayyanu lana anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, a nan za ta bayyana cewa annabi kana sadiqan bi ma'anar kalima fi qasdihi wa qawlihi wa amalihi. Manufar annabi akwai gaskiya a ciki, zancensa duk gaskiya ne, aikinsa ma da gaskiya yake. Sifa ta biyu cikin halayensa, tausayin annabi da rahamarsa. Allah da kanshi ya ce da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Kuma ya tabbata a hadisi riwayar ma Muslim, aka ce da manzon Allah ka yi addu'a kan mushrikai mana farkon da awarsa, sai ya ce inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu rahmatan. Ni ba aiko ni zanto mai yawan tsinuwa da zage-zage ba, ni an aiko ne in zanto rahama ga talikai. Kuma rahamar annabi ta kasu gida biyu, akwai keɓantacciyar rahamar da ta masu imani ce, akwai kuma rahamar da ta game kowa da kowa. Yasa Allah yake cewa wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yu'zuna Rasulallahi lahum azabun alim. Kaga a nan Allah ya siffanta shi da wa rahmatun lil ladzina amanu minkum. Allah ya sake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan kuma ka ɗauko rahamarsa tana da faɗi, shi annabi sallallahu alaihi wa sallama rahamarsa ba wai mutane kaɗai ba, har da dabbobi, har da makiyansa ma masu adawa da shi. Domin ya zo a cikin kissar ainihin wato abin da ya faru da shi, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito, lokacin da ainihin makiya suka ainihin nufin halakar da shi, suka gaya mashi kalmomi marasa daɗi, suka cutar da shi. Allah ya aiko mala'ikan duwatsu ya tambaye shi cewa Allah ya ji maganar da mutanenka suka gaya maka, ni ne mala'ikan duwatsu, Allah ya ce ka bani umarni da umarninka, me kake so a yi musu? In kana so manyan duwatsun nan na maka in sa su a tsakiya a matse su. Sai ya ce da mala'ikan duwatsu, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Da ce ni ina fatan, haka tausayin annabi, Allah ya fitar a tsatsan waɗannan mutanen da suka yi min wannan abin, Allah ya fitar da wanda zai kadaita Allah ya bauta ma Allah ba zai masa shirka ba, saboda haka ba sai an halakar da su ba. Haka nan an fita yaƙi, aka tarar da gawar mace Manzo Allah ya hana, ya ce to in an fita yaƙi yanzu kar a dinga kashe mata saboda tausayinsa, kar a dinga kashe ƙananan yara, kamar yadda Bukhari ya riwaya akan haka. Kun ga wannan ya nuna irin yadda Annabi ke tausaya ma mata da ƙananan yara. Ta ɓangaren marayu, manzo Allah yana tausaya ma marayu, shi yasa a hadisi ya ce ana wa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna. Annabi ya ce ni da mai taimakon maraya nashi ko na waninsa, mai ɗaukar nauyin maraya, da ni da shi haka muke a aljanna. Kaga yadda yake bayyana tausayinsa ga marayu. Manzo Allah ya bayyana tausayinsa ga matar da ba ta da mai ɗaukar nauyinta, ba ta da mijin aure, ba ta da mai ɗaukar nauyinta, haka miskinin da bai da shi. Annabi ya ce mai kai komo wajen taimaka ma bazawara wacce ba ta da miji, ba ta da mai ɗaukar nauyinta, ko miskini, to kamar mai jihadi ne cikin hanyar Allah, ko mai tsayuwar dare, mai azumi da rana. Sannan manzo Allah hatta waɗanda aka kamo ribatattun yaƙi, manzo Allah yana tausaya musu. Yakan ce a saki kamammu in sun cancanta a sake su, kuma a ciyar da mai jin yunwa, sannan a gaida mara lafiya. Kai ba nan ba, har dabbobi da tsuntsaye da sauran halittu. Abu Dawud ya ruwaito daga Abdullahi ibn Jafar, Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah ya goya ni wata rana abin hawansa, ya ce sai ya shiga ainihin wato wani gidan gona a Madina na wani mutum daga cikin mutanen Madina, sai ga wani raƙumi. Raƙumin nan na ganin manzo Allah sai ya zo ya faɗi gaban manzo Allah, sai gashi yana hawaye. Manzo Allah ya zo ya shafa shi, sai ya shiru. Ko sai sahabbai suka ji Annabi ya ce man rabbu hadhal jamal, waye mai raƙumin nan? Shiru. Ya sake cewa liman hadhal jamal, wai na waye raƙumin nan? Sai ga wani matashi daga cikin mutanen Madina ya zo ya ce li ya Rasulullah, ya ce nawa ne ya manzo Allah. Sai Annabi ya ce da shi afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati allati mallakaka Allahu iyaha, ashe ba za ka ji tsoron Allah akan wannan dabban da Allah ya mallaka maka ba? Domin ga raƙuminka ya kawo ƙaran, kana barin shi da yunwa kuma kana bashi wahala, kana ɗora mai aikin da zai wahalar da shi. Manzo Allah ce ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin manzo Allah haka dabbobi. Haka na Abu Dawud ya sake riwaya daga Abdullahi dan Mas'udu, ya ce wata rana muna tare da manzon Allah a halin tafiya, sai ya dan tafi dan biyan wata buƙata ta sai ya ƙyale mu. Ya ce sai muka ga wata tsuntsuwa kamar tantabara da 'ya'yanta, ya ce sai muka je muka ɗibo 'ya'ya guda biyu. To ka san uwa da 'ya a cikin dabbobi. Sai ta zo ta dinga kewaye kewaye a wurin, tana nuna yanayin damuwa na cewa an ɗauke mata 'ya'ya. Sai ga manzo Allah ya zo ya ce man faja hadhihi bi waladiha, waye ya jefa mata damuwa sanadin 'ya'yanta? Kuma yar mata da 'ya'yanta. Masha Allah, saura minti 15. Sannan kuma Annabi ya ga wata alƙarya ta tururuwa an cinna mata wuta. Manzo Allah ya ce man harraka hadhihi, wurin zaman su ne, waye ya kona wannan? Suka ce mu ne ya manzo Allah. Sai Annabi ya ce innahu la yanbaghi ay yu'azziba bin nari illa rabbun nari, ai bai dace ai azaba da wuta ba sai ubangijin wuta. Daga cikin halayen Annabi akwai tawalu'unsa. Manzo Allah mutum ne mai tawalu'u. Misalai guda uku akan wannan, tunda lokaci ya fara matsowa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin gida yana cikin hidimar iyalinsa, kamar yadda aka tambayi Ummu na Aisha me manzo Allah yake a cikin gida, tace kana fi mihnati ahlihi, yana cikin hidimar iyalinsa. Fa idza hadaratis salatu kharaja ila salati, da lokacin sallah Annabi sai ya fito. To kaga wannan ya nuna tawalu'un manzo Allah, yana taya matansa a cikin gida, yana taya su hidima. Daga ciki abin da ke nuna tawalu'un Annabi, yakan wuce ƙananan yara ya musu sallama, bai cewa ai yara ne. Daga ciki abin da ke nuna tawalu'un Annabi, mutum ne wanda yake haɗuwa da sahabban shi a raba aiki tare da su. Misali, ga misalai guda biyu. Wata rana aka yi tafiya da Annabi da sahabbai, sai aka yada zango za a ci abinci. Da aka zo da tinkiyar, sai ɗaya ce ni na ɗauki nauyi zan yanka, ɗaya ya ce ni kuma ni zan feɗe, ɗaya ce ni kuma ni zan dafa. Sai manzo Allah ya ce ni kuma ni zan tattaro muku itacen da za a yi aikin. Suka ce ba ya manzo Allah, ai mun isa mu kai ka huta. Ya ce a ba na so in bambanta kaina da ku, saboda tawalun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan haka lokacin ainihin yaƙin Handak ko yaƙin Ahzab, da aka je ana haƙa rami ana kewaye Madina, manzon Allah da hannun shi mai daraja bai ƙyale sahabbai su kadai ba. Haka manzon Allah ya zo shi ma yana haƙa rami, yana saran dutse da gatari, ana kwashe ƙasa da shi, saboda tawalu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kalli matsayinsa, kalli darajarsa. Na daga cikin abin da ke nuna ainihin wato tawalun Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah baya son ai ta kuzuzuta shi. Dan wuta na sahabbai suna haka, ya ce ku daina kuzuzuta ni kamar yadda Nasara suka kuzuzuta dan Maryam, Isa dan Maryam. Ni fa bawan Allah ne kuma dan aiken Allah ne. Domin kaga su da suka wuce iyaka, Nasara sai suka ce shi dan Allah ne. Haka nan wata rana manzo Allah ya ga wani mutum da ya hango Annabi sai ya rikice har ya nemi ya faɗi. Sai manzo Allah ya ce da shi hawwin alaika fa inni lastu bi malikin innama ana Ibnu imra'atin min Quraishin kanat ta'kulul qadida.
Ya ce kwantar da hankalin, ba a hankali mana, ai ni ɗin nan da kake gani ba mulki ba ne a gabana, ni dan wata mata ne daga cikin bayan Allah a cikin Qurayshawa wadda take cin abinci, wani abinci nasu da ake ce da shi alqadid, da ya ga ya zafafa. To saboda haka manzo Allah mutum ne mai tawalu'u, mu zama masu tawalu'u. To wannan barin tsallake abin da ya shafi ɗabi'unsa, mu tsallaka kuma ainihin wato yadda annabi yake mu'amala da sahabbai da gabar da ke kusa da ƙarshe na ɗa'arsa, sai mu kammala. Daga cikin abin da ke nuna mu'amalar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yana bayyana soyayya gare su, kuma yana ainihin nunawa a cikin mutane yana son su. Shi yasa aka ya tabbata aka tambayi annabi, a cikin mazaje wa ka fi so? Ya ce Abubakar. Aka ce a cikin mata fa? Ya ce Aisha. Daga nan kuma aka ce sai wane? Ya ce sai Umar dan Khattabi. Kaga annabi baya ɓoye amintakar shi da su Abubakar da Umar, yana faɗi duniya ta ji yana son su, yana ƙaunar su. Kaji irin mu'amalar da yake da su. Daga cikin salon mu'amalar annabi, manzo Allah baya yadda wani ya faɗi muguwan magana akan aminan shi, waɗannan sahabbai da ke kewaye da shi baya yadda. Ina za a gane haka? Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abu Sa'idin, Allah yadda da shi. Wata rana aka samu saɓani tsakanin Khalid ibn al-Walid da Abdurrahman ibn Auf. Sai Khalid ya ji haushi ya zagi Abdurrahman, ya faɗa mai kalma da bata dace ba. Sai manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi. Shi ba Khalid din ai sahabin ne, to amma a cikin sahabban wani ya bi wani ai, wani ya riga wani zuwa ai. Ya ce kar ku zagi sahabbaina, domin falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadim wala nasifahu. Annabi ya gaya mai wannan. Sannan manzo Allah kuma yakan ware waɗansu daga cikin keɓantattu a sahabban shi su fahimci wani abin a kan shi, abin da ba kowa zai fahimta ba sama da waɗanda kuma suke nesa. Misali, Abu Darda ya ce wata rana an samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar, dan annabi ya nuna cewa cikin sahabbai wani ya bi wani matsayi. To da aka samu sabanin sai ya zama har an yi tankiya tsakanin Abubakar da Umar. Abubakar ya ba Umar haƙuri, Umar ya fushi ya tafi gida. Shi kuma Abubakar da ya rasa inda zai sai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi na ganin shi ce to amma sahibukum faqad gamara, ya ce da ganin mutumin naku yau akwai magana, na ganin shi a ɓace. Yace ya manzon Allah, mun samu saɓani da Umar, Umar na ce ya yafe min, bai yafe min ba, ya tafi. Yace yaghfirullahu laka ya Abubakar, Allah ya yafe maka. Can kuma Umar shi da fushin ya sauka sai ya fito yana neman dan uwansa. Yana zuwa kafin ya ƙara sai ga fuskar manzon Allah ta canza. Annabi na fushi da fushin Abubakar, fuskar shi ta canza. Abubakar sai da ya taso gaban manzon Allah ya ce ya manzon Allah, ni ina ganin ni ne ban da gaskiya Rasulullah. Manzon Allah ya ce Allah da ya aiko ni cewa kuka yi ƙarya nake. Abubakar ya ce gaskiya na faɗa, ba za ku ƙyale min abokina ba. Annabi ya nuna ma Umar cewa eh, Abubakar ko a cikin sahabban ya sha gaba. Kaga wannan yana nuna mana yadda annabi ke karantar da su mu'amala, sannan yana keɓance su da wasu abubuwan banda saura. Ya za ka gane haka? Annabi ne ya huɗu ba a rashin lafiyan da bai tashi ba, sai yake cewa Allah ya ba wani bawan shi zaɓi akan cewa ya bashi adon duniya ne ko ya bashi abin da ke wurinsa, sai wannan bawan ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Annabi na faɗin haka sai Abubakar ya fashe da kuka. Shi ya gane, duk sahabbai ba wanda ya gane a lokacin. Shi kuma Abu Sa'idin sai ya ce, Abubakar sai ya ce mun fanshe ka da iyayenmu maza da mata. Abu Sa'idin sai ya ce ni kuma a raina sai na dinga kokonto, na ce to me yasa wannan dattijan yake kuka? In ya zamana Allah ya ba wani bawansa zaɓi tsakanin duniya ko abin da ke wurinsa, sai zaɓi abin da ke wurin Allah, to me abin kuka? To abin da bai gane ba, manzon Allah shine wannan bawan da ake magana, kuma abin da ake ishara da shi shine manzon Allah ya zaɓi ya koma wurin Allah, yana gab da barin duniya. To amma cikin sahabbai a lokacin ba wanda ya fahimci wannan sai Abubakar Siddiq. Wannan ke nuna maka akwai abubuwa na sirrika da annabi kan keɓance waɗansu a cikin sahabban wanda wasu kuma ba sani ba, kuma sun yi biyayya, sun san cewa wani wata kusa tafi wata kusa. Sannan yakan ɗauke wani abin daga wurin wasu sahabban, abin da bai ɗaukewa daga wurin wani. Akwai abin da wani a cikin sahabban saboda matsayinsa da darajarsa idan ya yi a iya ɗaga masa ƙafa, in wani kuma a nuna bai daidai ba. Ko ba rashin adalci ba ne, hikima ne da salon shugabanci. Misali, Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya mutu, sai aka zo aka roki manzo Allah ya zo ya mai sallah. Annabi na miƙiya, Umar ya sha gaban shi, ya ce ya manzo Allah, ba za ka mai sallah ba, wannan munafikin ran nan ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Da annabi ya murmushi ya ce ba nuri Umar. Ya ki ya kafe, ya ce Umar, an bani zaɓi fa, ko in yi ko kada in yi, kuma inda na san in na ƙara akan istighfari 70 za a gafarta mai, wallahi zan yi dan a masa gafara. To amma da yi sallan ba tsotson lokaci ba Allah ya saukar da aya hana shi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna. Umar da kanshi yake cewa wallahi ne mamakin irin tsoron ido na rana, ya ce amma ban san da na yi ba. Shi ko manzo Allah bai fusata ba sai ya murmushi. Mai yasa? Saboda ya san Umar bai haka dan reni ba.
Umar bai haka dan yawan daraja ba, a kishin Annabi yake yi. Dan me wannan mutum ya wulakanta Annabi, ya ma Annabi munafunci, kuma har yanzu Annabi na tausayin sa? To kaga wannan Umar ne ya iya wannan ya sha, amma kaga wani cikin sahabbai ba zai jarraba ba. To wannan ana nuna mana irin salon tafiyarwa. Sannan Annabi ya kasance yakan bibi wanda bai nan cikin sahabban shi. In ya saba ganin mutum a majalisi, kamar yadda jagoran mu Allah ya kara masa lafiya da imani yake mana, duk wanda aka san an saba ganin shi a wa'azi kaza kaza, ko malam ne ya saba ganin ku da mutum kwa sai ce ina wane. To manzo Allah haka yake, domin an ga haka aikace. Anas ya ce lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, akwai wani sahabi ana ce da shi Sabit ibn Qais, sai ya zauna a gida ya daina zuwa. Yace shikenan ni dan wuta ne. Da kanshi yanke ma kansa hukunci, shikenan ni dan wuta ne. To yana da makoci Sa'ad ibn Mu'az a cikin sahabbai, shi kuma ya ci gaba da zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da ya je sai Annabi ya tambaye shi, ina Sabit, ya bana ganin shi, ba yi da lafiya ne? Sai Sa'ad ibn Mu'az ya ce gaskiya makocina ne, ban san yana wani rashin lafiya ba. To da ya koma gida sai je ce masa Sa'ad, ka gane in shugaba ya tambaye ka ina wane, kar ka bar uzuri kawai kai shiru. In ka koma ka ce kuma malam ya tambaye ni ba a ganka ba. Shine amana, shine ladabi. Da ya koma sai ya tambaye shi, me yasa baka zuwa? Dan ni ban san kana ciwo ba. Sai ya ce aya fa aka saukar, kuma ku kun san nafi kowa murya, babban murya a cikin ku. Gashi an ce kar mu daga murya sama da sautin Annabi, to ni duk sanda nake magana kun san nafi kowa daga murya a gaban Annabi. Kuma shi haka maganarsa take, ba wai yana yi bane dan yare na Annabi. Yace shikenan ni na gani dan wuta ne, gara hakuran zauna a gida. Saboda haka sai Sa'ad ibn Mu'adh ya koma ya ga manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, ka ji uzurin shi. Sai Annabi ya ce bal huwa min ahlil janna. Ya ce ya kwantar da hankalin shi, ai dan aljanna ne shi. Kaga da yawan nan ji wannan tsoron sai ya zama dan aljanna. Sannan Annabi ya kasance yakan yi shawara da su, yakan saurari ra'ayoyinsu, sannan yakan saurari shawarwarin da suke bayarwa, suke ganin ya dace a yi kaza ko a yi kaza, duka yana yi. Sannan manzo Allah yakan yi la'akari da wata sifa da wani yake da ita a cikin sahabban shi, sai ya mu'amalance shi da gwargwadonta. In kana jagorancin mutane haka ne, wani zaka gan shi wani kankanin abu ke fusata shi, wani kuma kaga ya fusata da wahala, wani yana da kishi, wani yana da korafi, wani yana da kwakwazo, wani yana da mita, kuma wani duk yadda kai ka raba shi da shi wallahi sai an sha wuya. Ya za a gane haka? Wata rana Annabi yana cikin sahabbai ya ce an nuna mana kaina a gidan aljanna, sai na ga wani gida, gidan bene mai ban sha'awa, a gefe kuma wata mata tana alwala. Na ce gidan benen waye wannan? Aka ce na Umar dan Khattab ne. Ya ce har na je zan shiga sai na tuna kishin Umar. Umar yana da kishi, ya ce sai na fasa shiga. Sai Umar ya fashe da kuka ya ce ya manzo Allah, ko zan yi kishi na yi da kai? To kaga manzo Allah ya san halin Umar yana da wannan ɗabi'ar, sai ya mu'amalance shi da gwargwadon wannan, bai soke shi akan haka ba, tunda ba yayi laifi bane, abin ba ya wuce na shari'a bane. Shi yasa ba Annabi da kanshi yake tabbatar da wata lamban yabo gare su, yace arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda yafi kowa tausayin wannan al'umma Abubakar. Yace wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wanda kuma yafi tsanani bai wasa a addini Umar. Wa asdaquhum haya'an Usman, in dai kunya ta gaskiya ta tsakani da Allah kake nema Usman ne. Wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, iya hukunci kuma sai Sayyidina Ali dan Abu Talib. Wa aqra'uhum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab, iya karatun Qur'ani sai Ubay dan Ka'ab. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal, wanda yafi kowa sanin halal da haram sai Mu'adh dan Jabal. Wa afraduhum Zaid ibn Sabit, wanda yafi kowa sanin ilimin rabon gado sai Zaid dan Sabit. Yace kai ala wa likulli wa inna likulli ummatin aminan wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah ibn al Jarrah. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn al Jarrah. Lokaci yayi ko? To lokaci yayi, gaba ɗaya da ta rage tana nan a rubuce a cikin takarda. Yan uwa sa duba, Allah madaukakin sarki ya bada lada kuma ya sa mun yi abin da za mu samu tsira duniya da lahira. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammadu Mustapha Bamalli, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da ka jawo hankalinmu. Kamar yadda dai kuka ji wannan takarda da wannan malami ya gabatar, wadda take jawo hankalinmu da rayuwar manzo Allah tsira da amincin Allah da rayuwar sahabbansa, abun koyi ne wanda zai kawo zaman lafiya cikin al'umma, wanda mun ji yadda ya kawo abubuwa wanda suka zama su ne hoton rayuwar wayannan bayan Allah, wanda su ne abun koyi ga al'umma baki ɗaya tun daga farkon rayuwar al'umma har zuwa ƙarshenta.
Cikin abubuwan da ya karantar da mu a nan, ya karantar da mu rayuwa wa'annan bayan Allah, akwai gaskiya, akwai amana, akwai adalci, akwai kamun kai. Wani hadisi yana cewa la aqala kat tadbir, babu hankali kamar Allah ya baka tsara al'amura, duk abin da za ka yi ya zamanto ka yi shi akan tsari. To ba wanda Allah ya ba hankali irin wannan. Sannan ya ce wala wara'a kalkafi, babu tsantseni kamar kamewa, mutum ya zama mai kamun kai, mai taka tsantsan cikin al'amura. Tsantseni yana sama da zuhudu da gudun duniya. Malamai suna ba da misali akan abin da ake ce tsantseni da gudun duniya. Akwai kuma son duniya. Suka ce misali, in mutum mai son duniya ne, misali ya je wuri ya zauna, sai kamar naira 100 shi ta faɗin wurin. To da ya dawo ya zo yana dubawa, sai ya tarar da wasu kuɗaɗe a wurin. To in mai son duniya ne, sai ya kwashe su kuma ya ma dinga waige-waige ina zai ga saura, tunda ya ga ya tarar da hadda waɗanda suka fi nashi. To mai son duniya kenan, irin ɗabi'a sa kenan. Wanda ke da kuma tsantseni, mai zuhudu, shi in ya zo ya tarar da ya bar naira 100 misali, sai ya tarar da 200, tunda bai san nambar tashi ba, sai ya ɗauki guda kawai ya ce ina ganin wannan ce tawa, sai ya ɗauka ya tafi. Mai wara'u kuma tsantseni, shi kuma in ya zo ya tarar da ya aje ya bar naira 100, sai ya tarar da 200, tunda bai san nambar tashi ba, sai ya basu duka don kada ya fada cikin haɗari gaba ɗaya. To wannan shine bambanci ga mai son duniya da mai gudun duniya da kuma mai tsantseni a cikinta. Sa'annan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala hasaba ka husnul khulqi, babu ainihin daraja kamar Allah ya ba mutum kyawawan ɗabi'u. Kun ga wannan bawan Allah ya karantar da mu rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah da rayuwar sahabbansa, da irin yadda Allah maɗaukin sarki ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyawawan ɗabi'u abun koyi. In ba mu manta ba, tarihi ya nuna muna manzon Allah tsira da amincin Allah an tara dukiyar ganima ana rabawa, wani ya zo ya kama wuyan manzon Allah tsira da amincin Allah ya riƙe, ya ce ba ni dukiyar da ba taka ba, ba ta mahaifinka ba. Ya mace manzo Allah tsira da amincin Allah har idanunsa suka yi ja. Manzo Allah tsira da amincin Allah ce to sakani dukiya, lallai ba tawa ba ne, ba ta mahaifina ba. Ya ce a loda masa raƙumi da kayan ganima ɗin. Aka loda masa, ya ce to amma ka makure ni, ni kuma zan rama. Sai ya ce aya za ka rama bayan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Ya za ka rama? Allah ya ce ba mu aiko ka ba face jin kai ga talikai. In za a yi maka mummuna, kai maka rama da mummuna. Kaga wannan bayani kenan bai tabbata ba. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah ya ce a loda mai wannan raƙumin ya tafi. To saboda haka Allah ya ba manzo Allah tsira da aminci, yana mutum ne wanda yake mai tausayi, mai yafiya. An ce akwai lokacin da Abu Jahil ya je ya ce to, ya ce manzo Allah ya san mutum ne mai zumunci, mai ainihin abun nan, saboda haka zai je ya kwanta ya yi ƙarya cewa bai da lafiya. Ya san manzo Allah tsira da aminci Allah zai zo gaishe shi. Ya je ya shirya, ya je ya sa aka gina wani rami bakin ƙofar ɗakinsa, aka sa haki aka rufe. Sai ya zo ya sallama, sai aka ja ka gaya manzo Allah cewa ga nan ya kwanta bai da lafiya. Manzo Allah tsira da amincin Allah har ya kusa kawo bakin ƙofa, sai mala'ika ya gaya masa cewa ga abun da aka shirya, ya koma. Sai ya juya ya koma. Ko da ya juya ya koma, sai aka je aka ce ma Abu Jahil ai har ya kusa shigowa, ya kusa kaiwa wurin, ya kuma juya ya koma. Sai ya zaburo, sai ya manta da ya gina ramin din, sai ya fada ciki. Aka zo aka samu igiyoyi ana ɗaɗɗaurawa, ana ƙoƙarin a fito da shi, sai yana ƙara yin ƙasa. Ana ƙoƙarin jawo shi da yana ƙara yin ƙasa. Sai ya ce ma mutane, kai, ba wanda zai iya hitar da ni nan sai Muhammadu, ku kira shi kawai, shi zai zo ya hitar da ni. Sai aka ja ka ga manzo Allah tsira da amincin Allah cewa ga abun da yayi kuma ga abun da ya ce. Manzo Allah tsira da amincin Allah ya zo ya mika hannu, ya ce kawo hannunka. Ya kawo hannu, manzo Allah ya jawo shi ya hito da shi.
To saboda haka mutum ne wanda yake Allah ya masa baiwa da tausayi da yafiya da ƙoƙarin haɗa kan al'ummarsa, kuma haka sahabbansa suka tafi da sauran waɗanda suka biyo baya. Sannan daga cikin abubuwan da malam ya karantar da mu, ya karantar da mu irin taka tsantsan da sahabbai suke yi game da koyi da abun da manzo Allah tsira da amincin Allah ya karantar da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. An nuna cewa akwai lokacin da Imamu Malik yana karanta hadisin manzo Allah tsira da amincin Allah, kunama ta halbe shi. Don kai ya yanke maganan manzo Allah tsira da amincin Allah, sai da kunama nan ta halbe shi so shidda, sai da ya kai ƙarshen hadisi sannan ya tsaya ya duba me ke faruwa ne, saboda girmama maganan manzo Allah tsira da amincin Allah da suke yi. An ce in manzo Allah tsira da amincin Allah yana magana, sahabbansa in suna zaune suna sauraren sa, suna kasancewa ne kamar kututturin ice wanda tsuntsu zai iya zuwa ya sauka, saboda natsuwar da suke ciki ya ɗauka cewa kututturin ice ne ya sauka a kan shi, saboda irin girmama maganan manzo Allah tsira da amincin Allah da suke yi. Amma yanzu ku diba yadda muka wayi gari a yau, ana karantar da mu hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah ko ayoyin Alkur'ani, sai ka tarar da wani wai an bugo mai waya ya tashi ya je sauraren waya. Wayar da ka je saurare ta yi maka maganar manzon Allah? Wayar da ka je saurare ta yi maka ayoyin Alkur'ani da ake karantawa? Saboda haka yana da kyau 'yan uwa musulmi mu sani cewa wa'annan sahabbai irin matsayin da Allah ya ba su, ya ba su ne saboda abun jininsu da tsokarsu sun sadaukar da su, sun bayar da shi ga Allah da manzonsa. To mu ma an ko muna son mu ma mu zama haka nan, to sai mun sadaukar da rayuwanmu. Malam ya gaya muna Sayyidina Umar da ya ce in banda rayuwarsa ba rayuwar da ya fifita irin ta kamar manzo Allah tsira da amincin Allah. Manzo Allah ya ce baka cika mai imani ba. Ya ce to hatta da rayuwarsa manzo Allah ya ce to yanzu ka zama mai ka cika mai imani. Saboda haka yan uwa musulmi ya kamata mu yi koyi da irin wannan rayuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar sahabbansa. A taƙaice akwai mutum guda da aka ce za a ba dama ya zo ya yi ta'aliki, shine Abdulsalam Abubakar. Bayan shi sai Malam Hassan Dikko, bayan shi kuma sai shugaba na gudanarwa, daga shi kuma sai shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya. Muna fatar Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiya wannan takarda da wannan malami ya yi magana a kanta shine Malam Mustapha Salihu Umar. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sa kanka masa da alkhairi. Gaskiya tsakanin da Allah, ni abin da ni fahimta ga wannan takarda, fikihu na hadihin risala, iya fahimta ta yadda shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya zaɓan muna wannan maudu'i na wannan takarda, abin da nake fahimta gaskiya takarda ta shahe mu nan gaba ɗai, saboda nan daga jagorori sai waɗanda ake jagoranta. To mu gano cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yadda ya rayu da sahabbansa, su ne masa da'a a asirce da bayyane. To ya aka yi mu rayuwar mu muku a yau ana jan ayoyin Alkur'anin ko da yaushe da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ana samun damoyi. To in muna son waɗannan abubuwan su kau, to mu ɗauko irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da sahabbansa. Zan ba da misali ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka sani, hadithi ruwayat Abu Huraira wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Abu Huraira mun san yadda ya rayu wajen neman iliminsa a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yunwa ta kai masa inda ta kai, ya zo ya tsaya nan bakin masallacin Madina, ko da wani zai wuce ya gane damuwar da yake a ciki. Da yake hadithin malamai sun sani yana da tsawo kuma ga lokacin ɗan guntu, amma dai abin da a cikin hadithin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya je gida ai ya iske an kawo ƙwaryen nono.
Manzon Allah ya kira Abu Huraira, aka nemi izini ya zo, har aka kira ashabu sifa suka zo. A ƙarshe suka sha wannan nonon baki ɗaya suka ƙoshi. A ƙarshe shi Abu Huraira ya sha ya ƙoshi. Fiƙihun matsala a nan shine duk wanda ya kasance yana jagoranta al'umma, kamar yadda malam ya karanta muna a cikin takardarsa shahi na 7 inda ya kawo cikin daliya ta mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shamsu duha tajul ula baharun nada la khaira illa fi ittiba'i Muhammadin. To kun ga a nan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu na kyauta, ai duk sahabbansa babu wanda ya sani. To in za a ce misali ni shugaban kwamitin matasa na jihar Kebbi ko shi takwarana shugaban matasa na jihar Kaduna, idan ya mun kasance mu ce duk abin da mun ka samu mu namu na mu kaɗai ba tare da abin da ya shahi magoya bayan mu ba, to duk yadda za a ja hadithi da aya wani, to wallahi akwai matsala. Kamar yadda kowa ya sani, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kyauta a wurinsa wallahi ba komai bace. To muna roƙon Allah waɗannan bayi Allah ya sa mu yi koyi da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da wannan takarda, abin da zan faɗa abu uku ne, domin shi darasi idan an yi shi to kowa da irin mahangan da yake hangen yadda darasin yake tasiri. Abu na farko, Allah gafarta mala, Allah saka da alkhairi, zaƙulo wannan bijimin matashi wanda ya wannan binciken kuma daidai wannan lokacin kuma cikin sauƙi yadda basirar matasa zai iya kamawa ba tare da wahala ba. Yanzu jama'a, fi sabilillahi, wannan takarda da aka gabatar a wannan majalisi, ba na tsammanin wanda yake da ɗigon hankali a kwakwalwarsa zai iya miƙewa ya ce ‘yan izala ba sa son manzon Allah. Zai wahala, sai dai in ƙarya da hasada ta ciko ciki, a nan kan koma meye za a iya faɗa. Amma iya mutunta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba shi matsayin da Allah ya ba shi, da sanin kowaye shi a lokacin da yake raye da sahabbansa, da irin abin da ya bar mana a bayan ƙasa don a yi koyi da shi, iya biyayya da ɗa'a da hanyar tsira ita ce wannan da aka karantar da mu. Abu na biyu shine malam ya taro malaman tafsiri nesa da kusa, duk su ne nan, da jagororin jama'a. Wallahi makalan nan ta dace a karantar da ita a nan, domin an ba da darasi akan gaba. Duk jagora ya ji inda yake da naƙasu, a nan zai iya fahimtar cewa daidai gu kaza ban yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, daidai gu kaza kuma ina koyi da manzon Allah, alhamdulillah. Inda nake da naƙasu, ya Allah ka miƙar da ni in koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Kowa ya ji gurbinsa. Amfanin ilimi in an samu a sa a aiki. Allah ka ba mu ikon sa wannan ilimi a cikin ayyukanmu. Abu na ƙarshe, Allah ya gafarta malam, waɗannan makaloli yau muna jiko na 31 na yin samina duk shekara, ba a taɓa tsallakawa ba. Kuma malam, baka taɓa yadda a zo a yi muhadara wannan samina da ka ba, sai a rubuce. Malam, ina ba da shawara muhimman al'amura ko darussa irin wannan a kafa kwamiti da za su bi abinda ya dace a ɗauko mu riƙa sawa a salabas ɗin yaranmu wanda za su taso, wanda ake karantarsuwa a makarantunmu. Domin me? Saboda mu bar abin da yake darasi wanda yake rubutacce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Sai shugaba na gudanarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. جماعة، السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
To muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wanda da ikon sai ba mu dama dawa don fara wannan takarda ta yammaci, kuma an fara cikin sa'a da nasara. Wanda ya gabatar da takarda, Allah saka masa da alkhairi. Wanda kuma ya shugabanci wannan zama, Allah saka masa da alkhairi. Kuma waɗanda suka gabatar da ta'aliki su ma Allah saka masa da alkhairi. A gaskiya abinda nake so ambata shine jawaban da malami da ya gabatar da muhadara shine ma'anar ta'assibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama kowa zai yi gwargwadon irin yadda Allah ya ba shi zarafi da ƙarfi da kuma ganewa. Wato cikin kyawun halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama na karantarwa, wani mutumi sai ya je rasa ruwa da zai yi taimama. Da ya je sai tuɓa rigarsa kawai ya birgima, sai ce Allahu akbar, ya sallah. To sai ya dawo ya ce, Rasulullahi, ban samu ruwa ba, amma tamaraktu kama ta tamaraka dabba, na yi birgima kamar da jaki yake yi shi na sallah. Annabi ce, a'a, ya kafi ka haka za jaki, wato ba da suka daɗin an ce dabba ɗin ana nufin jaki. Wato ya ce sai annabi ce ya kafi ka haka za, ai buga ake haka, an shafa sai a shafa a hannu. Shi ce yana ɗauka wanda wa gaba ɗaya jiki ake sa taimama sannan sai a yi sallah. To wannan daga cikin malami ya iya koyar da wanda yake ƙoƙarin bai gane abu ba a koyar da shi. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata ita kuma tana da gura-gura. To in ta tashi za ta yi magana sai ta faɗi ba yadda ya kamata ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bi qalbiha la bi lisaniha. Allah ka karɓa abin da yake can cikin zuciyarta banda abin da harshen ta ya faɗa. Wani yana nuna irin koyarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma nuna maka kai akwai a cikin mutane, ai ba mu san za a samu wasu ƙabilu da suke da wuyan harshe ba. To amma wancan harshen nasu da aka ji aka sha wuya, Bilal bai iya faɗan ashhadu ba sai ce ashadu.
Amma sai Annabi ya ce ashadunsa ya fi ashadu, saboda in ba a baka dama ka zama kana da ƙarfi ba, kullum sai a ringa jin kana samun istigima, wato rashin karamci. Amma aka baka ƙarfi, aka ce abin da kake yin nan ya yi daidai da iya ƙoƙarin ka kenan, ko ta fihi ba an ce akwai wanda ya ƙoƙari amma yana shan wuya, walahu ajrani, yana da lada biyu. To abin da nake so shine muhimmancin yadda shugaban malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Hajingire ke ba wa mutane darasi ta hanyar da za ka gane, shine aiwa mutum kyauta. Ka san wani ba da kyautan ma ba zai fahimtu ba, saboda ita tana da sauƙin ganewa. Allah taimake mu.
Allah ya saka da alheri. To sai darakto na agaji na ƙasa. Darakto na ƙasa. Malam ya ce.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin al-anbiya, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Gaskiya da mun ce faɗa shine wannan takarda da wannan matashi ya gabatar, gaskiya ta ban sha'awa kuma ban ƙarfin gwiwa. Ina fata matasan su dage a samun koyi. Gaskiya wannan malami ya yi bayanai masu dacewa. Abin da ya rage shi ne aiki da shi, kuma koyin in za a yi koyi da kan su sahabai har zuwa yanzu, mutum ya koyin na inda ya dace, ba sai inda mutum yake so ya ce ya koyi da malam ba. Da abin da ba ka so da abin da ke so, to koyin da malam sai da gaske don abin ya tafi bai ɗaya. Muna fata Allah saka alkhairi.
Darakto, Allah ya saka da alkhairi. To sai shugaban majalisar malamai na ƙasa. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Tuni jawabi na ƙarewa Allah mai girma da ɗaukaka yabo ne da godiya, wanda ya ba mu wannan irin zarafi mai fa'ida da amfani, ya kawo mu duniya lokacin da wa'azin addinin Musulunci yake tashe, sanadin manyan malama a wannan nahiya ta Sudaniya, su a Sheikh Uthman bin Fodi da abokanan ayyukansa, da wanda suka yi gwagwarmaya da tura mulkin mallaka irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da almajiransa, musamman a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da Allah ya nufe shi da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar Musulunci ta wa'azi, mai wa'azi na tsantsar addinin Musulunci, wanda shi muka gani a ce ga taro na manya-manyan malama masu shekaru, masu faɗin ilimi, ga matasa gogaggu wajen tarbiyyar Musulunci ta tsarin karatu da ladabi da kyan hali, ga ƙanana masu jajayen sawu kusa da nesa, an ba su darasin cewa duk fa wanda yake so ya tsoma baki ya yi magana akan wa'azin Musulunci, To karatu dole ne. Mun ji yadda malam shugaban matasa Bamalli ya yi aiki wajen rubuta takardar nan, da yadda Allah ya taimake shi ta tsaru, da yadda ya la'akari da gora bakinta da wasalinta da ma'anoninta. La saka da alheri. Wallahi ba ƙaramin arziki ba ne a ce mutum ya faɗo kyakkyawan hannu. Allah ya ji kansu Malam Abbas Isa Lauya, Allah ya ji kansu Dokta Malam Ahmad Kauru, Allah ya saka wasu Profesa Nuhu Tahir da alheri. Ta ga ko suna raye ko ba sa raye, amma dai mun ga aiki. Ko haka yake karatun nan ba malami. To matasa, a yi karatu amma da malami. Bayan haka, alarama wanda ya jagoranci takardar nan, Malam Abu Sumayya, Allah ya maka albarka ya taimake ka. Ya karantar da mu, ya ɗauko nan ya ɗauko can, ya buga gangariyar misali na ilimi, ga hai'a ta musulunci, ga nutsuwa, ga kyakkyawan tarihi. Allah ya saka maka da alheri. Aka yi ɗauki ɗaya ɗaya aka ɗauko mana malama da za su yi mana bayani, sai aka ɗauko sa'o'insu masu makamai irin nasa daga jihar Kebbi. Shugaban matasa ya zo ya ƙarfafa wannan ilimi, ya ɗauko abin cikin wannan takardar ya ja ya sake fasartawa, ya ƙarfafa goyon baya. Aka ɗauko mana kuma wato irin su Dr. Hassan Abubakar Dikko. Ya ce to kowa da inda yake kallon abu. Shi da ya tashi ya duba ya duba, kan ya gama sai da ya kawo yadda za a sa abin da aka tsunto aka tsama aka yi kwamiti a sa a cikin manhajar darasi ta hay'atu tarbiya wa ta'alim ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kaga malamin tarbiya ne, educationist, sai da wannan ya fito a ciki. Ina farin cikin cewa mun karɓa. Bayan haka, maganar ka ta kafa kwamitoci, to zan yi bulala a tarukanmu na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ku shaidu ne na zaune gwanin kokawa. Idan aka zo aka yi wani aiki ko harkar al-irshad ko kwamitin ganin wata da rubutawa, na zaune gwanin kokawa, sai ce a riƙa kaza, a riƙa kaza, a riƙa kaza. Sai ce to kai da ka faɗa da na kafa ka kwamiti da kai da wane da wane, idan suka fantsama suka tafi, to sai ran da Allah ya dawo da su. Shin kafa kwamiti ne wahala ko aikin 'yan kwamitin ne wahala? To limithli hadha falyamal al'amilu. Daga ƙarshe, 'yan bidiyoyi masu wasa da tarbiyyar 'ya'ya, jama'a, ko kun san ba wanda yake sanya halaka? Ba wanda yake sanya halaka. In ka gan shi ya bi halaka zai zai, to kaka raba biyu: son zuciya ce, shaidan ne, tsautsayi. Da haka duk 'yan bidi'a na 'yan ɗariƙu na Shi'a na 'yan sharholiya wanda suke barin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ba tarbiyya, to.
To ina kiran ku da sunan Allah da mu da ku. Ku zo mai tafiya ala siratin lahil mustaqim. Wannan ɗan saurayi kakanninsa a gurin nan da yawa, mahaifansa da yawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da an bar shi ana kaɗa mar ganga yana rawa, ba zai iya wannan karatun ba. To ku da kuka bar naku suna rawa, ku tuba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Allahu akbar. Muna gode wa Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka gani, yau an gabatar da fefa guda ɗaya. Sannan in Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a, akwai makala takardu daban-daban har guda uku. Kuma insha Allah za a fara gabatar da takarda ta farko misalin ƙarfe 9 saura kwata daidai da yardan Allah. Ana kammalawa sai a shiga takarda ta biyu, ita kuma za mu yi ta zuwa gab da lokacin da za a samu daman zuwa wa'azi na Juma'a. Sannan ana dawa kuma da la'asar insha Allahu a gabatar da takarda guda ɗaya. Daga nan kuma sai Allah ya kai mu ranar Asabar. Da wannan dama ina sanar da desk officers wanda suke mataki na ƙasa, ana sanar da meeting daga wannan kwamiti yau ɗin da za su yi insha Allahu a misalin ƙarfe 8 na dare a nan babban makarantar mu ta School for Higher Islamic Studies. Desk officers, ana sanar da ku taro yau ƙarfe 8 na dare insha Allahu a makarantar School for Higher Islamic Studies. Malam ya ba da umarni, Kwamishina Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar zai zo ya rufe mana da addu'a. Akramakumullah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna godiya gare ka bisa ni'imomi da kai gare mu sun fi gaban mu kidaya, musamman imani da ka ba mu. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana imani, ka rayar da mu akan imani, ka azurta mu cikawa da imani. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta magabatanmu, iyayenmu da malumanmu da sauran 'yan uwanmu da suka koma gare ka da imani. Allah ka sa aljanna ce makoma a gare su. Muna roƙonka ya Allah, shugabanmu, jagoranmu a cikin wannan aiki, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Allah ka ƙara mashi imani, ka ƙara mashi lafiya, ka ƙara mashi tsaro da kariya daga gare ka. Manyan mataimakansa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da sakataren malamai da sauran mataimaka a mataki na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na rassa duka gaba ɗaya, muna roƙonka ya Allah ka taimake su, Allah ka musu jagora, Allah ka ba su nasara a cikin ayyukan da suka sa a gaba. Wannan aiki na samina da muka fara a yau, Allah ka ƙara albarka a ciki. Waɗannan malama da suka buɗe laccocinmu na bana, Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu basira. Sauran malaman da suke tafi gobe har zuwa ranar rufiya, muna roƙonka ya Allah su ma ka ba su nasara wajen gabatarwa. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.